Yanzu haka dai rahotanni sun bayyana cewa an sako mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan Rarara, kamar yadda shafin Kannywood suka bayyana cewa mahaifiyar fitaccen mawaƙin ta kuɓuta daga hannun waɗanda suka sace ta a mahaifarsa ta Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Idan za ku iya tuna cewa kimanin makonni 3 kenan da wasu masu garkuwa da mutane suka shiga har garin Kahutu suka yi garkuwa da dattijuwar, inda suka buƙaci a biya Naira miliyan 900 kafin su sake ta. Sai dai ba a bayyana ko an biya kuɗin fansar ba kafin a sake ta. An dai sace Hajiya Halima Adamu, mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara, a ranar 28 ga watan Yunin 2024. An sace ta ne a gidanta da ke ƙauyen Kahutu, ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina, kamar yadda wata majiya a ƙauyen ta Kahutu ta bayyana mana. Bayan sace Hajiya Halima Adamu, mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara, ya shiga cikin ɗimuwa da firgici. Cewar majiyar, 'yan bindigar sun kai farmaki ƙauyen ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Juma'a, inda suka yi awon gaba da tsohuwar. 'Yan ta'addar sun zo ne da ƙafa saboda ba su yi harbi ko ɗaya ba a yayin farmakin da aka yi na 'yan mintoci kaɗan. Matar ba ta yi turjiya ba a lokacin da ɓarayin suka buƙaci tafiya da ita tare da su. Ko da yake 'yan bindigar sun haɗu da wasu mutane a gidan, sai dai kawai suka ɗauko iya mahaifiyar Rarara suka bar su a wurin. Babu wani yunƙurin tunkarar ɓarayin da al'ummar garin suka yi yayin da ɓarayin ke ƙoƙarin barin gidan da tsohuwar. Wataƙila sun ajiye baburansu daga nesa ne sannan suka taka a ƙafa zuwa ƙauyen. Muna addu'ar Allah ya dawo mana da ita cikin ƙoshin lafiya da aminci, tana matuƙar taimaka mana a wannan ƙauye. Saboda a dalilinta Rarara yana kyautata mana, ya kawo ci gaba da dama a wannan ƙauye domin jin daɗinmu, inji majiyar.